Gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da Federal Government sun gudanar da ba da tallafi da ke shiyar Samaru Gusau a ma'aikatar gona da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kamar da kuke kallo, katafaren kayayyaki ne waɗanda aka baje kolin su a wannan wuri da ke ma'aikatar gona da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda aka ba da kayayyaki kama daga injinin niƙa, injinin ban ruwa, fireshiya ta ban ruwa, ta feshi, maganin feshi, taki da kuma sauran muhimman abubuwa haɗi da kuɗaɗe. Kuma wannan tallafi kamar yadda kuke kallo kyauta ne, babu wanda ya bada ko sisin shi kuma babu wanda zai bada. Wannan shiri ne na musamman na Fadama 3 wanda suka gudanar a nan garin Gusau, jihar Zamfara, kashi na farko. Kuma idan kuna kallo za ku ga yadda muka kalato muku wannan rahoto a wannan gidan TV na Bahasan TV. Gashi nan dai ana ci gaba da jera wannan taki kafin a kira wayanda za a ba wayannan taki zuwa hannunsu. Wayanda suka amfana da wannan taki sun haɗa da ƙananan hukumomi 14 wayanda muke da su a Gusau, kama daga Gusau, Anka, Maradun, Birnin Magaji, Gumi, Bukuyum, Tsafe, Zurmi, Ƙauren Namoda da dai sauran local government da muke da su 14, inda aka ba maza har da mata. Kamar da kuke kallo ga yadda aka bayyana ko kuma aka aji magungunan da kuma irin yadda za a ba kowa. Wannan wuri dai ya samu halartar manya-manyan baƙi daga shugabannin gwamnati da kuma sassa daban-daban, kama daga mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, da Head of Service Gayari, shi ma ya samu halartar wannan wuri, da sauran kwamishinona da sauran. Gashi yadda muka kalato muku wannan rahoto a nan wuri.
Thank you, thank you.
Chairman, Steering Committee, Honorable members of the State House of Assembly, Honorable Commissioners, Honorable Special Advisors, Director Generals, Permanent Secretary, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is with utmost pleasure and profound gratitude to Almighty Allah that on behalf of the State Coordinating Office, I welcome His Excellency the Deputy Governor, Dr. Hassan Mohammed Nasiha, Jarman Gusau, and all his distinguished personality to present this important occasion. Thank you and God bless.
Special advisors, Director Generals, members of the State House of Assembly, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am highly delighted to stand before you to address and welcome you to this great occasion, which is a special launch to flag off the distribution of agricultural inputs and assets to beneficiaries from the 14 local government areas under the auspices of the Result Area 2 Delivery Platform, that is the Zamfara State Fadama Coordination Office. Your Excellency may wish to report that Nigeria COVID-19 Action Recovery and Economic Stimulus Program, popularly known as NG Cares, and here in the state tagged as Matawalle Vision 2023, was officially launched. Was officially launched in the state by the which supports were disbursed to sample beneficiaries that cut across the three delivery platforms. Result, that is Result Area 1, 2, and 3, and drawn from all the local government areas of the state. Your Excellency may wish also to report that you had graciously participated in the symbolic disbursement of support to beneficiaries after His Excellency the Executive Governor. It was indeed a well-attended and successful occasion. What we are witnessing today Is the special launch of the program to distribute inputs and assets required by the beneficiaries under the purview of the Result Area 2 delivery platform. For the benefit of all, the Nigeria COVID-19 Action Recovery and Economic Stimulus Program is a pro-poor program adopting a program for result financing instrument in the amount of $750 million US to support the states in their efforts to mitigate the impact of the COVID-19 pandemic on the livelihoods of the vulnerable and poor households and micro enterprises badly affected by the pandemic. It is a short-term response targeted at existing and newly created vulnerable and poor households occasioned by the pandemic. The program outlines a 2-year financial support to the state to fulfill program objective in three key result areas. The Zamfara State Fadama Coordination Office, as we are all aware, is vested with the responsibility to implement the result area 2 of the program. So in Zamfara State, as an agrarian state, we have undertaken to implement all the four disbursement link indicators as enshrined in the result area. The state has similarly selected the following value chain crops based on the approval of the state executive governor, Alhaji Dr. Bello Matawalle Maradun. The value chain crops of maize, sorghum, rice, and three value chain legumes of soya beans, sesame, and groundnuts, one value chain of tomato, livestock, small ruminants, poultry, and sheep to support the farmers in the DLI 2.1. DLI 2.2 takes care of labor-intensive agricultural infrastructure, which supports the rehabilitation of improvement or improvement of agricultural infrastructure such as small irrigation infrastructure, washboards and tube wells, soil conservation measures and rehabilitation of small access road. In this state, we have selected the rehabilitation of small access road under this DLI. DLI 2.3, that is agricultural assets for production and mitigation of food loss and waste. And the program shall provide farmers with agricultural assets to increase capacity for food production and small-scale primary processing to mitigate food loss and waste. The state has selected under production assets the procurement of power tillers, replacement of small ruminants, provision of knapsack sprayers, while for small-scale primary processing, such as vegetable grinding, groundnut oil extraction, and cereal grinding machines were selected. So under DLI 2.4, that is upgrading wet markets, the program will support improvement in water and sanitation services in wet markets to reduce the risk of COVID-19 spread in the marketplaces. Two types of markets were selected to provide the above services: commodity market and livestock markets across the 14 local government areas. In each of the selected commodity markets, the following infrastructure shall be provided: rehabilitation of market blocks and VIP toilets, water supply, drainage and wash materials to reduce the spread of COVID-19, while at the livestock markets, veterinary clinics will be rehabilitated in addition to the above-mentioned infrastructure. So, considering the commencement of the dry season, of the rainy season, sorry, considering the commencement of the rainy season, the delivery platform plans to implement DLIs 2.1 and 2.3 only within this verification period. DLI 2.1 aims at providing agricultural inputs and services such as fertilizers, seeds, agrochemicals, and service, targeting 14,205 farmers. Each farmer will be supported with improved seeds, 2 bags of NPK fertilizer, 1 bag of urea, 2 liters of herbicide, and 1 liter of insecticide, and 2 sachets of seed dressing chemicals. Under DLI 2.3, the platform planned to support 2,552 farmers. The distribution of farmers planned to be supported based on type of asset is indicated. Knapsack spray, 420 farmers youth will be supported. Power tiller, 126 groups will be supported. Vegetable grinding machine, 200 beneficiaries will be supported. The delivery platform plans to implement activities under DLIs 2.2 and 2.4 and the remaining balance of 2.3 to enable us Reach the expected target of farmers in the next verification period from October 2022 to March 2023, inshallah. Your Excellency, thank you very much for your attention. Manyan mukarabai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar alhamdulillah, kamar yadda muka gani, mun taru ne a kaddamar da ainihin a tallafi da aka shirya za a bayar ƙarƙashin wannan gagarumin shiri na ainihin magance matsalar da annobar COVID-19 ta ainihin haddasa ma jama'a. A wannan, kamar yadda muka sani, wannan annoba ta taso ta haddasa ainihin matsaloli na tattalin arziki ga ainihin al'umma na duniya ma baki ɗaya. To a shirin gwamnati na mai girma gwamna Matawalle na ba da tallafi ga al'umman jama'a shine aka shirya wannan shiri domin a rage wa mutane ainihin raɗaɗin da za su samu na talauci. So a ƙarƙashin wannan shiri, kamar yadda aka yi bayani, shiri ne wanda mai ɗaukar gajeren lokaci wanda duka duka za a yi shekara 2 ana yin shi. Za a tallafa ma jinsin manoma masu noman dawa, masu noman shinkafa, masu noman masara da masu noman waken suya da kuma ainihin gyaɗa da riɗi da kuma ainihin masu noman tumatur. Sannan za a tallafa ma ainihin masu sarrafa kayayyakin abinci kamar yadda aka yi nufi, kuma za a tallafa ma ainihin matasa masu ainihin so su ɗauki ainihin sana'ar noma domin a cikin wannan shiri. Manoma waɗanda za a tallafa mawa, za a ba su ga kowane abin da shiri da jinsin manoma da na faɗi, za a ba da taki jikka 2 na taki na kamfa, za a ba da taki jikka 1 na yuriya, za a ba da ingantaccen iri na dukkan abin da mutum yake so ya noma cikin waɗannan abubuwa da aka lissafa, kuma za a ba da ainihin maganin feshi na kashe haki, za a ba da maganin feshi na kashe ƙwari, duka ga waɗanda suka zaɓi noman ɗaya daga cikin waɗancan abubuwa. Ƙarƙashin kuma ainihin sarrafa abinci, ƙarƙashin ainihin shiri na sarrafa abinci, za a ba da ƙananan ainihin injinona na niƙan kayan miya, za a ba da injinona na ainihin niƙan gyaɗa da injinona na niƙan gari da sauransu a cikin wannan shirin. Ƙarƙashin kuma wannan na ainihin haɓaka ko kuma rage yadda mutane ke shan wahala wajen noma, shi ne za a ba da ainihin abin da muke cewa power tiller, wanda ana amfani da ita wajen kaftu, ana amfani da ita wajen huɗa, ana amfani da ita dai a hanyoyi da yawa domin a rage ma ainihin manoma wahala wajen noma da suke yi. Kuma za a ba da injinin feshi domin ainihin a haɓaka ainihin a noman insha Allah. So kamar yadda na yi bayani, ita hukumar Fadama hukuma ce wadda ke haɗaka da Bankin Duniya, kuma shine Bankin Duniya suka yadda da cewa ita za ta gudanar da wannan shirin kamar yadda aka ainihin shata. Alhamdulillahi, muna samu, hukumar Fadama tana samun ainihin kwarin gwiwa da kuma taimako daga gwamnati tun zuwan ainihin wannan gwamnati. Muna godiya ga mai daraja gwamna da kuma ainihin mukarraban shi waɗanda suka ga cewa hukumar mu ta ci gaba. Alhamdulillah. Mai daraja mataimakin gwamna, muna godiya ƙwarai. Allah ya mai da kai gida lafiya tare da kai.
Aka ji daga Ismail Abubakar. Mataimakin gwamna, da izininka, kafin mu gayyaci mai girma kwamishina wanda zai gabatar da jawabinsa, za mu yi amfani da wannan dama so minti 2 domin su zo su gudanar da wata wasa da suka sama suna Yaba Kyauta. 'Yan wasan a gangara, minti 2.
Represented by His Excellency the Executive Deputy Governor, Head of Service, Honorable Commissioners, Special Advisors, members of the Permanent Secretaries, members, boards and processes, invited guests, da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba ni dogon bayani saboda hadari, amma dai abin da kenan wannan program da muke gani na mai girma gwamnan jihar Zamfara, program ne na tallafa ma al'umma na jiha gaba ɗaya, musamman waɗanda matsalar COVID-19 ta ragargaza. A kuma wannan, in kun tuna, mai girma gwamna ya kaddamar da ko ya yi launching na wannan NG Cares din Ranar 18 ga watan 6 da ya gabata. To a yau kuma muna farawa ne da tallafi ga manoma na fadama, inda za a ba su abu kayayyakin na noma kamar taki da injimin niƙa da kayan feshi da sauransu ne. To bayan wannan kuma mai yiwuwa cikin sati mai zuwa za mu kaddamar da na CSDA, su kuma suna ba da agaji ne ga makarantun ne da asibitota da kwahunan murtsatse da sauransu ne. Sannan akwai kuma kashi na uku wanda yake shi kuma tallafi ne na kuɗi ga waɗanda COVID-19 shi ma ya lalata musu sana'o'insu, ya rugargaza su. Shi kuma wannan tallafin za a ba da su ga wanda abin ya shafa. Shi kuma za a kaddamar da shi, mai yiwuwa shi ne zai zama na uku. Bayan an yi na wannan, akwai na biyu, akwai na uku. So a taƙaice da wannan shine program na wanda aka gudanarwa na NG Cares din. Saboda haka wanda muka gayyato, muna godiya bisa ga amsa ko kuma karɓa gayyata da aka yi muku, kuma muna fatan Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Environs. Special advisor who is chairing this able program, my dear Baba, Commissioner of Budget and Economic Planning, other special advisors here present, Director Generals, my dear brothers, gentlemen of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, we thank Allah Almighty who gave us the grace to be here today for the flag off of disbursement of NG Cares Food Security Component for the benefit of our team farmers in the state. Because of the situation of rainy season, I wanted to make my speech fully, but in a nutshell, if you people can remember, this program has been initiated because of the COVID-19 action recovery under the Economic Stimulus Program, that is CARES. It is a federal government initiative which has been supported by the state government, and the coordinators, both the coordinators and the advisors are always trying to implement the text of the program. In a nutshell, I understood that the environment is not all that conducive because of the rainy season. Distinguished ladies and gentlemen, it is in this juncture that I'm flagging this program of the Department of NG Cares Food Security Component, the benefit of our teeming farmers in the Zamfara State. I also want to once again congratulate the beneficiaries and pray for them to make use of this item that is going to be distributed. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, kamar da muka yi bayani, wannan al'amari al'amari ne na a lokacin da aka samu matsala na COVID-19, aka ga cewa fara ganin cewa ya kamata a ba da gudunmuwa zuwa ga mutane da kuma talakawa domin ya zamanto sun amfana, kuma raɗaɗin da aka samu na COVID-19 ya kasance ya zo a ƙarshe. Shi yasa aka yi tunanin a ƙirƙiro wani program da aka ce ma CARES, wanda yake ga yanzu ga program na farko an wara na Fadama 3, kuma za a rarraba kayayyaki irin takin zamani, irin maganin ƙwari, irin injinona da kuma kamantansu duka. Don haka ina son da wannan dama in yi kira ga duk wanda ya zamanto bashi mana. Ina son in da wannan dama in yi kira ga duk wanda ya zamanto an ba wannan kaya ya kasance ya amfana da su, kuma ya kasance an yi amfani da su. A ƙarshe ina amfani da wannan dama in yi flagging wannan program wanda ake kira CARES, kuma da fatar duk wanda aka ba zai yi amfana kuma ya zamanto ya amfani da shi gonakin shi domin a samu damuna mai albarka. Allah muna godiya gare ka irin yanayin da muka samu kanmu yau, gashi muna wannan program kuma ni'ima ta sauka. Dama wannan takin zamani ba zai yi amfani ba idan babu ruwa. So lokacin ruwa lokaci ne taki zai amfana. Shi ya nuna cewa Allah ya anshi wannan program. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai ina kaddamar da wannan program, kuma ina fata duk wanda aka ba wannan kaya, kamar yadda aka yi magana a wasan kwaikwayo, kada a yadda a mayar da wannan kaya zuwa wani ɓangare. Wayannan kaya na amfani ne zuwa ga gona, kuma an rubuta federal government.
Don haka ba a yarda da wani ya sai da wayannan kaya ba. Allah Ubangiji ya sa wayannan kaya su amfani al'ummar jiha da kuma al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Ina godiya ga wannan taro da kuma ganin irin da al'umma suka ba da gudunmawar goyon baya. Allah sa kowa ya amfane shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Umaru, Umaru, Umaru.
Allah sa alheri kuma Allah ya jagora. Madalla.
Ko wani ya cire shi. Shi ne can baya.
Ga kuma injin na waye shi ka tabbatar da ka amfana. Allah sa alheri.
Kowa da komi ne ya su. To dama abin da ake so a yi haƙuri. Ita ma wannan gwamnatin tana bin komi a cikin a hankali, a cikin abin ka'ida. Yanzu gashi nan kun gani a gaban ku, wannan gwamnati ta kira al'umma domin a kaddamar. Da girma mataimakin gwamna Distinguished Hassan Muhammad Nasiha Gusau ya zo ya kaddamar. Kuma duk waɗanda suka san an rubuta sunansu, muna ba su assuring a cikin muna cikin kwamiti, in Allah ya yarda za a ma kowa adalci. Kuma abin da aka tsara ba wanda ya isa ya soke sunan wani. Abin da kowa wanda ya tabbatar cewa sunan shi ya shiga, insha Allah muna kyautata zaton zai samu abin da aka ce a basu, insha Allah.
Akwai
Eh?
Suka amfana, kiran mi za kai gare su?
To, waɗanda suka amfana sun dai gani, wannan ita ce ‘yan manuniya. Duk taimakon da aka yi, shugabanmu, jagoranmu, jagoran adalci wanda ya san abin da ya kamata, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, kun ga abin da ya zo yi. Saboda haka ina kira a gare su da su yi amfani da wannan abu akan abin da ya dace. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. In ka samu, kai ma ka tabbata ma ɗan uwanka fatan alkhairi ya samu. Kuma muna fatan insha Allahu wannan so mataɓi ne insha Allahu. Babban yana zuwa.
Kana ɗaya daga cikin masu ba gwamna shawara waɗanda ke ƙirƙiro ire-iren waɗannan abubuwa da za su bunƙasa rayuwar al'umma ko tallafa masu. Wace shawara za ka ba masu ba da shawara irin ka, don yanzu mai ba da shawara irin ka ne ya ƙirƙira kai mu gwamna, kuma gwamna ya anshi wannan tsari?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan tambayar da kai ɗan jarida tambaya ce mai kyau. Dama duk abin da za kai ana son ɗan ɗa ya gaji uban shi. Ni duk abin da nake yi ina yi ne akan tsarin da mai gidana, jagora na, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun ya aza ni akai. Kuma wannan shine daidai. Saboda haka wannan tsare-tsaren insha Allahu wannan shine aso mataɓi yanzu. Insha Allahu kafin a ce zaɓuɓɓukan ga sun zo, duk inda muke da wasu kurakurai insha Allahu za mu gyara. Al'umma su ne alƙalancin mu insha Allahu. Na gode.
Mai girma mai ba shawara musamman ganin wannan karamci da ya ga gwamna wanda ya ga al'ummar Zamfara ya taimaka masa da wannan tallafi na kayan noma kuma a bunƙasa a daban-daban. Wani kira kake da suka amfana da tallafin da su wato al'umma su ma su mara masa baya ko kuma su mai da shi idan lokacin zaɓe na shekara 2020?
To wannan kaga mu mun yi wannan abun don Allah, ba mu yi shi don akan siyasa ba. Saboda mun ce a ɗauka da mai APGA da mai PDP da mai kowa ɗauka a bashi. Wannan haƙƙi ne na al'ummar jama'a jihar Zamfara. Amma duk abin da muka yi son su jama'a su za su yi mana alƙalanci. Kowa da komi ne ya su. To dama abin da ake so a yi haƙuri. Ita ma wannan gwamnatin tana bin komi a cikin a hankali, a cikin abin ka'ida. Yanzu gashi nan kun gani a gaban ku, wannan gwamnati ta kira al'umma domin a kaddamar. Da girma mataimakin gwamna Distinguished Hassan Muhammad Nasiha Gusau ya zo ya kaddamar. Kuma duk waɗanda suka san an rubuta sunansu muna ba su assuring a cikin muna cikin kwamiti, in Allah ya yarda za a ma kowa adalci. Kuma abin da aka tsara ba wanda ya isa ya soke sunan wani. Abin da kowa wanda ya tabbatar cewa sunan shi ya shiga, insha Allah muna kyautata zaton zai samu abin da aka ce a basu insha Allah.
Akwai
Eh?
Suka amfana, kiran mi za kai gare su?
To Waɗanda suka amfana sun dai gani, wannan ita ce ɗan manuniya. Duk taimakon da aka yi, shugabanmu, jagoranmu, jagoran adalci wanda ya san abin da ya kamata, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, kun ga abin da ya zo yi. Saboda haka ina kira a gare su da su yi amfani da wannan abu akan abin da ya dace. Duk abin da za ka yi, ka ji tsoron Allah. In ka samu, kai ma ka tabbatar ma ɗan uwanka fatan alkhairi ya samu. Kuma muna fatan insha Allahu wannan so mataɓi ne insha Allahu.
Kana ɗaya daga cikin masu ba gwamna shawara waɗanda ke ƙirƙiro ire-iren waɗannan abubuwa da za su bunƙasa rayuwar al'umma ko tallafa masu. Wace shawara za ka ba masu ba da shawara irin ka? Don yanzu mai ba da shawara irin ka ne ya ƙirƙira kai mu gwamna, kuma gwamna ya anshi wannan.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wannan tambayar da kai ɗan jarida tambaya ce mai kyau. Dama duk abin da za kai ana son ɗan ɗa ya gaji uban shi. Ni duk abin da nake yi ina yi ne akan tsarin da mai gidana, jagora na, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun ya aza ni akai. Kuma wannan shine daidai. Saboda haka wannan tsare-tsaren insha Allahu wannan shine aso mata insha Allahu kafin a ce zaɓuɓɓukan sun zo, duk inda muke da wasu kurakurai insha Allahu za mu gyara. Al'umma su ne alƙalancin mu insha Allahu.
Mai girma mai ba shawara musamman ganin wannan karamci da ya ga gwamna wanda ya ga jihar Zamfara ya taimaka masa da wannan tallafi na kayan noma kuma a bunƙasa daban-daban. Wani kira kake da suka amfana da tallafin da su wato a su ma su mara masa baya ko kuma su mai da shi dan su zaɓe na shekara 20?
To wannan kaga mu mun yi wannan abun don Allah, ba mu yi shi don akan siyasa ba. Saboda mun ce a ɗauka da mai APGA da mai PDP da mai kowa ɗauka a bashi. Wannan haƙƙi ne na al'ummar jama'a jihar Zamfara. Amma duk abin da muka yi, muka yi son su jama'a su za su yi mana alƙalanci. Kuma mun tabbatar da cewa insha Allahu jama'a abin da muka yi zai sa su farin ciki. Kuma shekaru masu zuwa 2003 ba sai mun faɗi ba, za mu gani a cikin akwatansu. Na gode.
Daraja gwamna ya yi mana ga tare da al'umma, mun ji daɗi ƙwarai domin talakawa sun zo sun anshi tallafi daban-daban domin bunƙasa tattalin arzikinsu.
Yanzu mun ga kana kira sunaye ana ba.
Eh, na kira mutum 10 na ba su sprayer da rambut da sauransu da hand gloves. Sannan na kira mutum 10 na ba su buhun taki biyu na NPK da na urea guda, sannan da maganin feshi da sauransu. Sannan na kira mutum mace 10 na ba ta injin na markaɗe. Sannan na kira matasa 10 su ma har yau jiya na ba su galman noma domin duk su dogara da kansu su samu abin tallafa ma kansu.
Mutum nawa na amfana ƙaramar hukumar?
Don haka baki ɗaya mutum 40 na amfana da wannan tallafi na mai girma gwamna.
Akwai magana kuɗaɗe a ciki?
A'a, babu kuɗi ko kwabo. Duk abin da an kai tallafi ne, an ka tallafa ma al'umma.
Ina nufin akwai waɗanda aka ce za su amfana da 20,000 20 da.
Eh, to wannan ba ɓangaren mu ba ne, domin ni ina result area 2 ne wanda yake shine Fadama City. Muna aiwatar da food security. Wancan magana da kuke yi ya shafi CSDP, wayanda suke da livelihood da cash transfer, to suke da
To wani kira za ka yi wayanda suka amfana da wannan tallafi?
So kiran da zan yi gare su duk bai wuce to Allah duk wanda ya amfana da wannan abin bai amfani da shi kamar yadda dace, domin an ba shi ne don ya ci gaba. Abin bakin ciki ne wanda ba mu hata a ce har mun waye ido mun ga abin nan kasuwa, ba mu hata wannan, ba mu tunanin wannan. Don haka muna fatan za su amfani da shi yadda ya kamata don su amfana su ci gaba, domin shi ne gurin mai daraja gwamna.
To muna godiya. Kallon mu da sauraron mu a halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin ciyamoma na wannan kwamiti wanda aka gudanar. Malam, me sunanka?
Sunana Nasiru Halilu Bakura.
To Malam Nasiru Halilu Bakura, gashi mun riske ka a wannan katafaren ma'aikatar gona inda aka raba wa'yan kayayyaki. Shin ko me ya baka shawa game da wa'annan kayayyaki da aka raba a yau?
Gaskiya alhamdulillahi ga wannan tallafin da aka ba al'umma, domin an shi lokacin da ya dace, lokacin damana. Gashi an ba mu taki, za mu je mu yi amfani, an taimaka ma al'umma. Duk wanda da hannu ga wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka masa mafi alkhairi.
Ya ka gudanar da raba wannan kayayyaki ga manoman ka na karamar hukumar mulki ta Bakura, tunda mai daraja gwamna ya ce ba saye ba ne, kyauta ne don a rage ma raɗaɗi ga
To a halin yanzu dai wannan kayan da aka bani na alƙawari su zan tafiya sai an kira mu duk wanda adda haƙƙin abin nan su zo su zauna ko a bashi haƙƙinsa.
Dami dami ne.
Na samu taki kusan buhu 30, NPK 20, urea buhu.
Ni babban mataimaki na musamman Ga mai daraja gwamna, ya suna?
Sunana Honorable Aminu Magaji Tataka.
To, me za ku ce dangane da waɗannan kaya da aka bayar wa manoma da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya bayar?
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wadda mai girma gwamna yadda bi halin da muke ciki a matsayin mu na manoma waɗanda ba su da kuɗin sayan taki da iri da komi. Allah ya taimake mu ya ba mu taki da iri da maganin heshi wanda ya kamata mu hesa mu samu amfanin gona. Sannan a ƙarshe ya ba da injimin niƙa da kuma injimin huɗa wanda mata su yi amfani da shi wajen sana'o'insu na hannu, shi kuma injimi mai huɗa da shi a matsayinmu na manoma. Ubangiji Allah ya saka ma mai girma gwamna da gwamnati ne da kuma mai girma speaker da kuma muƙaddashin gwamna da ya zo wannan wuri, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, mataimakin gwamna. Allah ya masu albarka. Muna masu addu'a a wannan gwamnati tasu. Ubangiji Allah ka taimake su da taimako ne, Allah ka kare su da karewa ta duk inda lum'a take, Allah ka mana su maganinta.
Wannan tallafi da aka gudanar a yau, shin bashi ne ko tallafi ne?
Wannan sun ba da shi a matsayin tallafi ga manoma don su unhwana wasu masu ɗan ƙaramin.